من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك الأمة على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك أو ضال. فاللهم صل وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 25 yau daidai ga watan Ramadan 1442 a cikin baka 7 ga watan 5 watan Mayu 2021. Tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za a fara da sanar da cewa in Allah ya kai mu ranar Lahadi, malam zai gabatar da lacca wa mata. Da haka ana gayyatar matan musulmi duk inda suke su samu zuwa ƙarfe 9 zuwa abin da ya sauka a nan cikin masallaci. Allah ba da ikon halarta. Mai tambaya yana cewa shi malam, lokacin buɗe baki ana la'akari ne da faɗuwar rana ko kiran sallar ladan ko kuwa amfani da agogo wanda aka ciro daga kalanda?
To, Allah abin da ya ce da mu a littafinsa mai girma shine thumma atimmu siyama ila al-layli, sannan ku cika azumi zuwa dare. Dare ɗin nan shine lokacin da rana ta faɗi ta surmaya. Surmayar rana ita ce dalilin da ke sa a sha ruwa a karya azumi. Kenan nan ba wai dole sai an yi la'akari da agogo ba. Wannan kawai taimaka maka ne musan lokacin. Rana tana faɗuwa in an tabbatar ta faɗi, ba a da shakka akan ta faɗi, ba gajimare ba ne ya rufe ta ko hadari ko a'a, an gamsu ta riga ta faɗi. To ko ladan ya kira sallah ko bai kira ba, za mu sha ruwa. A ƙashin gaskiya ma gaggauta shan ruwa na daga cikin abin da ya tabbata a sunna cewa yana daga cikin abin da al'umma za su ci gaba da kasancewa cikin alkhairi muddin suna yi. Su gaggauta buɗe baki, su jinkirta suhur, su ɗora hannun dama a hagu a lokacin sallah. Amma agogo ai taimaka maka zai, saboda ka iya zuwa wurin da ranar babu ita, amma yan ce mu a wuri kaza yau ƙarfe kaza ne, to kaga inda ranar agogo kenan yake. So ba za mu iya rusa muhimmanci da taimako da gudunmawar agogo ba, amma la'akari da shi shine mai ainihin faduwar rana. Na fata an gane wannan ko? To Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam yake cewa wannan yana da tambaya dangane da haƙƙin matarsa a kansa. Ya ce ya sani haƙƙinta ne ya tufatar da ita. To amma shi malam, dole ne sai abin da ita take so?
To ina jin masu tambaya da kun ji an karanto tambaya, saboda ɗaya daga cikin yan uwa a gidajen rediyo sun ce malam akan karanto tambaya ba ma jin abin da mai tambaya ya ce, sai mu je kawai ka ba da amsa. To ina fata kun dai ji tambayar ya karanto, kuma muhimmin abu ne ƙwarai da gaske. In aka karanto na sake maimaita tambayar dan aji. To da fata tunda ya sa amsa kowa kuma an ji tambayar. Tambayar dai in ma ba a ji ba sosai, shin kasancewar tufatar da mace haƙƙi ne na mace akan miji, to wai sai abin da ita macen take so? Tambayar kenan. Mace tana da haƙƙi akan miji a ɓangare uku. Tana da haƙƙi akan dukiyarsa. Ƙarƙashin dukiya akwai ciyarwa, akwai tufatarwa, akwai kula da lafiya. Tana kuma da haƙƙi akan lokacinsa. Dole ne ya samu lokaci don ya saurare ta. Zamansa take, ya kula da ita. Ba kullum ce ke ban da lokacinki ba, wannan ba daidai ba ne. Cikin lokacinka, duk yawan lokacinka, ka ba matarka lokaci na ku tattauna, na ku ba juna shawara, na ga abin da musamman kuna da yaya, kuna buƙatar ku zauna tsaka. Hakki ne take da shi akan lokacinka.
Shi yasa dawowar miji gida da wuri muhimmin abu. Ba daidai ba ne a ce miji baya dawowa sai ƙarfe 1 dare kullum. Wannan ba daidai ba ne. Amma larura in ta taho ta gitto, to wannan ai abin fahimta ne. Shi yasa ko tafiya ka yi, lokacin da za ka dawo ka kirawo su a waya, to ganin fa na ƙariso gida, ku shirya ku kintsa. Ba daidai ba ne kawai su je ka katsa hamka taho. Biyu kenan. Na uku, tana da haƙƙi akan jikinka. Wannan jikin wanda muhimmi ne ƙwarai tsakanin juna, domin jikin ne ke haɗuwa da juna, Allah ya haifar da abin da ake samu na zurriya da 'ya'ya da sauransu misali. To jikin nan dole sai an gyara shi, a tsaftace shi, a alkinta shi, a kwalliyantar da jikin, saboda sashi ya ƙara samun ƙaunar sashi, saboda ɗan adamtaka ne ai. Kada miji ya bar jiki cikin ƙazanta yana gashi nan ne babu daɗin ji misali. To waɗannan su ne haƙoƙi guda uku. Amma ko da kuna ina magana mi'ara guda na guda hudun nan, to ayin ka kalle su ƙarƙashin wannan ne. To daga ciki akwai wannan tambayar, tufatar da ita. An gane ko? Sai abin da take so ya danganta ga al'adar mutane. Al'adar mutane idan ta gwada ta nuna cewa eh, mace ce ke cewa to mai gida ga irin abin da nake so kai min na riga. Misali da sallah, ni ba na son kai min atamfa, ni na fi son kaza da kaza, na fi son shadda, na fi son Cote d'Ivoire, na yani kuma al'adar mutane ne mace ce ke faɗin ga abin da take so, ɗaya kenan. Sannan kuma kai kana da iko, kana da hali da sukuni na kai mata abin da take so. To wannan sai mu tafi kan wani al'ada ɗin, saboda an ce al'adar mutane ana aiki da ita. Suka ce dararun yuzalu wa adatun qad uhkimat wa kadha al-mashaqqa tajlibu at-taysira wa shakku la tarfa bihi mutayaqqana wa akhlis an-niyya in qasadta umura. Ma'ana ashahid wa adatun qad uhkimat. Idan kuwa a'a haƙi ya yadda zai yi, amma shi ke da zaɓin abin da ya ga zai iya gwargwadon aljihun shi. Wanda ina ganin wannan kuma shi zai fi zama daidai, domin idan ta zaɓa masa cewa ga abin da take so irin atamfar wance, wancan nan kuma mijinta ajinsu ba ɗaya ba ne da ajin mijin, to sai ya zama ta ƙofar fitina kenan. Karki ce dole sai tufar da wance take sa. Ku mata kuke cewa in baki da gashin kan wance, kada ma ki ce zaki kitson wance. Saboda haka liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha. Saboda haka Allah baya ɗora sai abin da wato mutum zai iya. Amma dai kamar da na faɗa, inda al'adar mutane ta gwada haka akwai da iko a tafi a haka. Kuma daga ƙarshe ta yiwu bawan Allah nan duk shekara sai ya miki tufa. Akwai wanda kusan duk wata uku zai matarsa tufa. Ya danganta ga hali ne. To tunda Allah ne ke bayarwa, shi ke hanawa, sai Allah ya hana samun wannan karo. To abin da zai zama alkhairi gare ku shine ki yi haƙuri, ki tuna alkhairan da Allah ya baki a baya. In tunda Allah ta'ala ya hana, misali ya kaddar babu shi, ayi haƙuri. Allah da bai bayar yau ba, wataƙila zai bayar gobe. In ba haka ba sai zamanto an yi bakin kaza cika goge, ka ci ka ci sannan ka goge, baka tuna baya ba. Wannan ba shi da kyau. Allah ya samu dace. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam ya ce dangane da zakkan fidda kai, shi wake yake da shi masu yawa. Shin zai iya fidda zakkan fidda kai da wake?
Wake abinci ne. Ina fata kun ji tambayar. Dangane da zakkar kono ko zakkar fidda kai, shi wake yake da shi mai yawa, wato ya yi noman wake da yawa kenan, zai fidda zakka daga wake. Ah, me zai hana? Ba ana cin wake ba? Wake yadda muke sarrafa shi mu a wannan ƙasa ta mu, ai ta fuska da ana alala da wake misali, da sauran ana ƙosai da wake, sannan ana cin shi haka ma kawai da manja wasu wuraren. An gane ko? A sa shi da manja ya nuna lugi-lugi, a haɗa kuma da misali shinkafa, har akan ce shinkafa da me? Da wake. A yi shinkafa da wake, a sa man gyaɗa da yaji. Wannan yana daga cikin cimaka ta wannan ƙasa. To in ku har haka ne kuwa, kuma waken ne ka noma ƙwarai, sai ka fidda zakka daga wake. Misali ka ɗauki buhu ɗaya ciki, buhun nan ka fasa shi. Kowane mutum a gidanka ka ɗebi tiya, ba tiya zan ce ba, Mudun nabi huɗu ko shine sa'i ɗaya. Mudun nabi huɗu sa'i nawa? Ɗaya. Saboda haka sai ka fitar da sa'i. Idan sa'i shine tiya, kuma yawanci buhu wurin tume mai kwano 40 ne, to kenan in ko 40 ne kaga buhun waken ya ƙare kenan misali. Saboda haka na'am, amma haka ba za mu ce ka fidda zakar fidda kai daga siga ba, saboda siga baya shigowa cikin sauran abinci. Ko ana cin siga? La. Amma za ka fitar daga wake, daga acca, daga iboro, daga gero, daga dawa, daga shinkafa, har ma da garin kwaki. Allah ya ba mu ikon fitarwa. Kuma mun riga mun ji ɗazu a khutuba in a nan kuka yi sallah cewa za a fitar ne kafin a je sallar idi. Wanda duk ya fidda zakar fidda kai bayan idi, to ba zakar fidda kai ba ne, kawai sadaka ce cikin sadakoki. Na fata an gane ko? Yawwa, saboda haka a fitar kafin a je sallar idi, sannan kuma bai tsaya akan jinsi guda huɗu da aka ambata cikin hadisin Abu Sa'id ba. Wallahu alam wa bihi tawfiq. Khalas. Allah ya samu dace, sai mu je ga karatu. Barakallahu fikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Na'am, wannan aya ita ce aya ta 12 a cikin wannan sura, Suratul Nisa. Mun riga mun yi shimfiɗa game da wannan sura dangane da darussanta da irin dokoki da ke shimfiɗawa musamman kan rayuwa ta cikin gida da waje. Daga cikin dokokin da ake mana bayani jiya mun fara matsalar rabon gado ko? Mun faɗi sharuɗin rabon gado, rukunin rabon gado da wasu ake cin gado cikin maza, har muka ba da misali cikin maza da mutum nawa ne. To har muka gangaro inda aka kasa rabon gado gida biyu. Akwai mai cin rabon gado da kaso, shine farali. Akwai mai cin gado da abin da ya saura, shine asibci. Haka ne ko? To sai Allah ta'ala ya fara mana da masu cin rabi. Dangane da masu cin rabi, al'imamun Rahabi ya ambace su, ya ce mutum biyar ne ke cin rabi a rabon gado. Masu cin half, rabi, biyar ne. Ya ce wa nisfu fardu khamsatin afradi a cikin waƙarsa: azzauju wal untha min al auladi wa bintu libni inda faqdil binti wal ukhtu fi madhhabi kulli mufti wa ba'daha al ukhtu allati min al abi inda infiradihinna an mu'assibi. Dangane da masu cin rabi kenan.
Malam ya ce masu cin rabi duk ga sunan an kawo cikin aya, su biyar ne. Farko azzauju, miji rabi yake ci. To shi yasa nan Allah ta'ala ce me walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna me walad. Kuna da rabin abin da matayenku suka mutu suka bari. Idan mutum yana da mace, kwanci tashi, Allahu akbar, sai ta rasu. Da ta rasu nan kuwa sai ta bar naira miliyan 10 a matsayin misali. To kai tsaye da nassin Ƙur'ani rabon miji za a ba shi miliyan 5 ne, ko kuwa? Domin shi ne rabin miliyan 10. Kuma ya ce walakum nis, minin nis? Rabi. Kuna da rabin abin da matayenku suka mutu suka bari. Amma ba haka kawai za a yi da sharaɗi in lam yakul lahunna waladun. Idan waɗannan ainihin matan idan ba su da yaya. Sheikh Nasir Sa'adi, Allah ya ji kanshi, a nan sai yake cewa wa yadkhulu fi musammal waladi al-mashrut wujuduhu wa adamuhu. Yace ɗa da ke hana miji cin rabi daga rabon matarsa da ta rasu, wanda sharaɗi ne sun an same shi a nan, to ɗanta na tsatso, ɗan da ta haifa, zai hana mijinta cin rabi. Kun gane kuwa? Ɗan tsatso. Ya ce awwaladu libin, ko ɗan ɗanta. Sai aka ce Hindu ta rasu ta bar mijinta Malam Zaidu, babu ɗa. Sace a bata miliyan 5 cikin 10 da na faɗa misali. Sai aka ce a to aiko tana da ɗa a tsohon auren da ta yi. Sace a to wannan ɗa ya hana shi mijin samun miliyan 5 ɗin nan. Ko kuwa zai shine hujubun naƙali, shamakin cirewa, zai cire shi daga samun rabi zuwa ga nawa? Rubu'i, 1 over 4, ɗaya cikin huɗu. To kuma aka tambaye ka menene ɗaya cikin huɗu na miliyan 10, to sai a yi lissafi a gani. Baya daɗin rabuwa. Inda kamar miliyan 4 ne, na? Miliyan 3 kenan? To bi da to ka gani, to shine rabon shi a nan. Shine rabon shi. Ku ji da kyau. In dai ya rasu, ta rasu, ta ba da naira, ta bar miliyan 10, babu ɗa daga gare shi, shi mijin, ko kuma daga tsohon auren da ta yi, an zai samu rabin dukiya. Muka ɗauko miliyan 10 a matsayin lamba mai daɗin rabawa, sai a ba shi miliyan 5. To sai aka ce to ai tana da ɗaya. To sai ya cire shi daga samun miliyan 5 zuwa, kuka ce nawa? Miliyan 2 madalla. Sai ce rabonka kenan. Dalili sai ce ai tana da ɗa. Sai aka ce to ai ba ta da ɗa, amma tana tabar ɗan ɗa ne. Na? Jika. Sai ce to ai wannan jikan a matsayin ɗaya ne, shi ma ya cire ka daga samun rabi, gafata malam. Kwarai kuwa. Shi ne abin da malam ke cewa, a ba ku ji a jiya mun faɗa ba? Alibin wa bin libni ba ma nazala, da ɗa da ɗan ɗa ko da ya ƙasa. Malama Hindu ta rasu, to gaskiya abin da ta bari jika ta bari. To jikan nan kuma fa sai idan ɗan ɗa ne, banda ɗan ya. Ikon Allah. Idan kuwa jikan nan ta ɓangaren ya ne, to ba shi da ikon tumfuke miji daga samun rabin dukiya. Arafto? To nan shine malam ke cewa rahimahullahu ta'ala, yake cewa wannan ɗa da ake faɗa ya zamanto sharaɗi, ya zamanto ainihin a waladul ibn zakar, wanda ake nufi shine ɗan wa? Ɗan ɗa. Yawwa, ɗa na tsatso ko kuma ɗan ɗa namiji ko mace. Idan jikan nan jikan ya ce, amma dai ta gangaro ta hanyar ɗa ne, kun fahimta? To waɗannan su za su hana shi miji samun wannan rabon. Kuma ko da ɗaya ne yaron, Ko masu yawa daga mijinta ko daga waninsa. Kamar da muka faɗa, malin ya ce wa ya anhu waladul binti ijma'a. Ɗan ‘ya'ya mata sun fita, ba sa cikin wannan rabon. To nan yana bayanin masu cin rabi. Na karanto muku baitoci na Imamun Rahabi, ya ce masu cin rabi mutum nawa ne? Nawa? Azzauju, miji. Ko lissafin yawwa rabi ko? Wannisfu fardu khamsatin afradi, azzauju wal untha min al auladi. Miji zai ci rabi da dalili mun faɗa. Na biyu, ‘yar tsatso. Mutum in ya mutu ya bar ‘ya kawai, duk cikin ‘ya'ya ba kowa da ya bari sai mace, ita ma za a ba ta rabi, za ta ci wannan kason da muka faɗa. Nawa kenan ko? Wa bintu libni inda faqdil binti, da kuma ainihin ‘yar ɗa inda aka rasa ‘ya. Ba ku gane ba. Sai aka ce to ai kana maganan ‘ya, to ai ba shi da ‘ya, amma yana da bintul ibni, yana da jika ta mace ta hanyar ɗa namiji, ita ce bintul ibni kenan. Mun samu mutum nawa masu cin rabi ko? Yawwa. To baya ga nan kuma, baya ga bintul ibni, inda sai ce wal ukhtu fi madhhabi kulli mufti, da yar uwa a mazhabar dukkanin masu ba da fatawa. Amma yar uwa li'abbiya, wanda aka haɗa ainihin uba ɗaya, an gane? Ita ma indan firadihinna an mu'assibi, in ta zamanto guda-guda ɗaya ɗaya, babu wanda zai haɗu da ita sai asibci. Mutum nawa kenan? Yawwa, mutum huɗu kenan. Farko da yake ce mai azzauju wal untha wa bintul ibni wal ukhtu, an gane ko? Sai ce wa ba'da al ukhtu allati min al abi. Farko ina sun ce yar uwa wanda ita ta zamanto ita kadai, sai kuma yar uwa li abiya, su biyar kenan. Kun gane? To mu tsaya kan wannan kafin mu je zuwa ga masu cin kuma kashi ɗaya cikin huɗu. Dan nan gaba Allah zai da mu wala hunnar rubu'u, an gane ko? Ko kuma ku kuna da rubu'i, mazaje kuna da. Yanzu ana mana maganan duk miji yana da ɗaya cikin, yana da rabi ne idan aka mutu matarsa ta mutu bashi. Allah ya sa dai an gane dai. Yawwa. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna waladun. Ku kiyaye wannan. Fa in kana lahunna waladun, amma idan matayenku sun mutu sun bar ainihin 'ya'ya, to falakumur rubu'u ma taraka, kuna da ɗaya cikin huɗu ne, shi muka yi bayani. Amma haka zai yi min ba'di wasiyyatin, bayan wasiyya, yusina biha audain, da su matayen ke faɗa, to wani rashin lafiyar nan kama ba zan tashi ba, to na yi wasiyya cikin dukiyata a ɗiba a kai kaza wuri kaza. Tana gaya wa mijin misali, kuma sai Allah ya karɓi ranta. To ba za a baka wannan rabin da kake buƙata a baka ba ya kai miji, kowane rubu'i, sai bayan wasiyyan nan da ta yi an zartar da wasiyyata. Mun faɗi wasiyya kuma kada ya wuce nawa? Ɗaya cikin uku. Audainin, ko bashi. To wani ana bi na bashi, in na mutu dan Allah ku biya bashi nan. Sai an gama da wasiya, sai an gama da basussuka, sannan miji zai tunanin a bashi ko dai rabin dukiya ko dai rubu'i ɗaya cikin huɗu. Araftum? To sai kuma Allah ce wala hunnar rubu'u mimma taraktum in lam yakun lakum walad. Ku kuma ko kuma su kuma matayen su suna da ɗaya cikin huɗu ne a tashin farko. Tashin farko mazaje suna da nawa? Rabi, saboda babu 'ya'ya. Amma su mata a tashin farko suna da ɗaya cikin huɗu ne idan ku mazaje kuka mutu. Shi yasa ya ce mimma taraktum, daga abin da kuka bari. In lam yakul lakum waladun, idan ba ku da ainihin 'ya'ya, kamar da bayani ya gabata. To mijinki ya rasu, eh, To abin da Allah ya ce a baki cikin miliyan 40 da ya bari, za a baki miliyan nawa? Na? Miliyan 40 ya mutu. Za a bata nawa? Miliyan 10, madalla. Amma da sharaɗi idan mijin ba shi da 'ya'ya. In yana da 'ya'ya sai a bata abin da suke kira tumuni. Ko? Ai thumuni kenan. Menene thumuni ne? 1 over 8, madalla. A kasa gida takwas, saboda haka menene thumunin miliyan 40? 5 million. Jamil, jamil. Saboda haka sai ce to kin ga tunda mijin naki ya mutu, Allah ya ce a baki miliyan 10 ne daga miliyan 40. To amma yana da 'ya'ya. To ai ba 'ya'yana ba ne, na kishiya ne. A ai dai 'ya'yansa ne ai. Ko kuwa? Ai 'ya'yan shi ne ai. Ko daga ke ne ko daga matarsa ta bai kaza kaza, 'ya'yansa 'ya'yansa. Za su miki hujubun naqal, su cire ki daga samun ɗaya cikin takwas su kai ki ainihin ɗaya cikin nawa? Takwas. Shin mace ɗaya ke da wannan ko ko dai in matan biyu ko uku ko huɗu? Dukkansu, dukkansu. In huɗu ne su yi tarayya akan ɗaya cikin huɗu. Kun gane? In biyu ne su yi tarayya kan ɗaya cikin huɗu inda babu ainihin 'ya'ya. In ma sun kai su huɗu to su je dai cikin wannan miliyan 10 a matsayin rubu'i su je su kasafta tsakaninsu. Idan ko yana da 'ya'ya a ce to kun ga haƙƙinku shine tumuni, sai ba ku miliyan 5, tunda ba da misali miliyan 40 ne, sai su ɗauki miliyan 5 su je su raba tsakaninsu su takwas ɗin. Allah ka ji kanmu ka kuma gyara gaba da bayan mu gaba ɗaya. An fahimci nan da kyau ko? Jazakumullahu khair. Shi yasa Allah ce fa in kana lakum waladun falahunna thumnu mimma taraktum. Amma idan kuna da ƴaƴa, to a nan ne ake samun wani lokaci turka-turka. Mutum ya je ya ɗauko yaro ko yarinya a gidajen marayu, gidajen da ake da kulawa da marayu ko? Wato me ake cewa motherless babies home. To a je a ɗauko yaro a rene shi ya girma bai san shi ba faɗan gidan ba ne. Kwanci tashi sai uban ya mutu, sai fara tunanin zai ci gado. To shi yasa yana da kyau ai bayani. Na taɓa ba da wani labari da daɗewa, ina jin na faɗa ma a majalisan karatun mu a nan. 2013, 2013, na tafi umra a Makka lokacin. To sai wani ɗan uwa ɗalibi muna yawo da shi a mota a Makka. Magana ce magana sai ya koro min, ya ce malam akwai abu ɗan Makka ne wanda ke asalinsa Bahaushen Kano ne. Ya ce an taɓa samun wanda ya auri mace a garin nan. Bayan auren ƙasa da wata 6 sai ciki ya bayyana. Ina jin ko ya ce wata 2 ko 3 ne, sai ce da matar a'a a'a ba nawa ba ne. Ta ce wallahi gaskiya ne ba naka ba ne. To kaga da matsala. Ta ce amma dan girman Allah ka rufa min asiri. Shedan yayi abin da ya a kaina, na yi kuka na rasa abin da ke min daɗi, amma ka rufa asiri na. To rufa asiri kamar yaya? An riga an ɗaura aure, an yi rufa-rufa, kuma ciki ya bayyana kafin lokacin. Kuma ɗan Abbas na cewa Allah ya karsa duk cikin da ya bayyana ƙasa da wata 6, wannan ɗan ka sa masa alamar tambaya. Ko? Wata 6. Ina ya samu wata 6 ɗin? Eh, ai Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Iyaye su shayar da 'ya'yansu shekara 2 dindi. Yau shekara 2 wata nawa ne? 20 da to ku riƙe wannan lissafin. Kuma sai Allah ta'ala ce wa hamluhu wa fisaluhu 30, da ɗaukan ciki da yaye duka duka wata 30. To riƙe 30. 30 ɗin nan minus wannan wata 24 na shayarwa. Menene balance ɗin? Menene difference ɗin? Wata 6. To daga ne ce to ashe kenan mafi minimum lokaci na ɗaukan ciki wata 6. Fiqh. Haka ne? Haihuwa nake so na ce. Eh, ba wai ɗaukan ciki ba. To sai kuma ta haihu ƙasa da wannan lokacin. Ya ce sam, ita kuma ta gamsu. To sai ce to na yadda zan rufa miki asiri.
Amma da in aka haihu ba ɗana ba ne. Ta ce wannan haka ne misali. Kwanci tashi kuwa ya ce da ni sai matar ta haihu. Sai ya ɗauki jaririn da sassafe ya sa shi a cikin misali kwali na luna, irin madarar da ake ce mata luna. Sai ya kai jaririn wani masallaci a unguwarsu. A hankali carefully sai ya aji jaririn, ya tabbata ba mai kallon shi, yana ajiya sai shiga masallaci aka yi sallah. Abinka da jariri ana sallah sai fara callara ihu. Malam aka yi ɗu aka yi zuga ana tifil tifil, shi ma ce eh wallah tifil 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 tifil. Ya je sai ga yaro. Aka ce to me ya faru ne? Ya ce to jama'a da Allah ina sanar da liman da 'yan uwa zan ɗauki wannan yaro a matsayin ɗan goyo a gidana. Sai aka ce Allah ya saka da alkhairi, wallahi ka kyauta. Kun gane hikimar shi? To kaga nan zai wahala wani ya ɗauka wani yaron ɗan shi ne. Inda wannan lamarin bai faru ba, yau ai matarsa ce ai, kuma ta haihu automatically in ya mutu ba zai ci gado ba? To amma bisa wannan abin da aka yi, kaga sai Allah ka wannan shine kissar da ya bani. Yaya matsayin auren wannan wani abu ne dan ba shi nake magana kai ba, amma dai ga abin da ya narfa mata asiri. Kuma ce da ni malam ba da juma ba wannan mijin sai ya mutu. Sai ce wani cikin makwabta sai mafarki da shi, mafarki ne, ya ce ga abin da Allah ya min, ya shigar da ni aljanna saboda sirta wannan matar. Wannan Allahu alam, suturtawa da mutunta. Me muke cewa to me makasudin koro wannan kisar? Eh, alaka da connection tsakanin su. Kaga wannan yaro zai ci gadon wannan mutumin? Saboda me? Saboda to shikenan. Madalla. Wanda baya cin gado sun ce formula ne guda shida. Harufa shida idan ka tara su suke ba waɗanda ba sa cin gado. Da ainun, da shinun, da lamun, da kafun, da ra'un, da zayun, da kafun. Bakwai ne ashe. Ish laka rizqun. Idan ka tara harufan nan guda bakwai, duk wanda wannan harafi bi ta kanshi to ba zai ci gado ba. Amma kafin lokacin sai mace ta haihu a kwararo a kwazazzabo, ba zai ci gadon wannan mutumin ba. Amma ita uwar da ta haife shi zai ci gadon ta? Ta ita ma ba aure ta yi ba. Suka ce i ai ba a rasa uwa ai. Da ta haife shi madalla. To wannan shine waɗanda ba sa cin gado su ne ainun adamul istihlal, yaro da ya faɗo kwata-kwata ba rai, wato ai na magana gado shine ainun kenan. A sai shinun shine ashakku fil maut, suka mutu aka rasa wa ya riga mutuwa. Na ba da misalin wannan jiya. Shine shinun kenan. Ish lamun ɗan li'ani. Waye ɗan li'ani? Ya zargi matarsa da cewa cikin nan ba nashi ba ne. A'a, kuna zaune da ita sai ka ciki ba naka ba ne. To kana tuhumata da mekin da zina kenan. Kuma Allah ya faɗi wannan hukunci a farko farkon suratul Nur. Yawwa, walladhina yarmuna azwajahum wa la yakunu shuhada illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin wal khamisatu anna la in kana min al-kadhibin. Khalas, cikin nan ba nashi ba ne. Tace me kake nufi? Su je gun alkali, ya ce wallahi tallahi billahi ba cikin sa ba ne. A rantsuwa ta biyar ya ce in cikinsa ne yake so ya kore to Allah ya tsine masa. Sace babbar magana to zauna, to ke kuma rantse. To shine Allah ce waya dra'u an hal azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu laminal kadhibin, laminal kadhibin, wal khamisata anna ghadab Allah alaiha in kana min as-sadiqin. Khalas, tace wallahi billahi cikin shi ne ƙarya yake. Ta yi rantsuwa so huɗu, ta biyar ta ce Allah ya fishi da ni. A'a, shi ya ce Allah ya la'ance shi in ɗan shi ne, ita kuma ta ce Allah ya fishi da ita in ba na shi ba ne. To ya za a yi? Yaya matsayin wannan yaro?
Za ka ce ɗan zina ba ne sam, saboda rantsuwar da ta yi ta kore ma yaron zina, tana ba shi asali. Shi kuma ya rantsuwa ya kore ya ce ba nashi ba ne. To wannan ɗan shi ake ce da shi mai ɗan li'ani, ba ɗan zina ba ke. Shi ne fa shege wannan ɗaɗin. Hukun ɗauka ɗan zina shi ne shege, ba haka ba ne. Wannan Hausa ce kawai. Shi ne ɗan watan garariya ke. Shi ne ka kore shi daga uba amma baka kai shi ga zina ba. Amma ɗan karo, ita karo bakar ashana ƙona gari kilaki, ai ita ba ta musun cewa ɗanta ɗan kwararo ne. Ita ko wannan taron zai ba haka ba ne. To wannan shi ne ɗan zina. Kun fahimta kuwa? Wannan kuma shi ne ɗan shege, an shegantar da shi. Ƙila shegen ɗan zafi zafin ji ko misali, amma dai hakikanin magana haka take. Ko da dai a Hausa in aka ce ɗan shege ɗan zina ne khalas. Amma wannan shi ne ɗan watan garariya. To ba zai ci gado ba. Shi yasa ce da kai ish laka, lamun na nufin li'an, ɗan li'ani. Ya za a yi sace lamarinsa sai Allah kawai. Laka kafin ish laka ko ish la me ka kufur, kafirci. La yarithu al-muslimu al-kafira wala al-kafiru al-muslima. Haka ne? Musulmi ba zai ci gadon kafiri ba, kafiri ba zai gaji. To nan akwai matsala. Misali, mu da muka gwargwado muka dan san kudancin Najeriya, shi ka ga mutum ya musulunta ya zo ya ce to babana malami na musulunta, ya zo Kano ko Kaduna ko a taƙaice ya zo cikinmu ne, kuma shi ne ɗan fari. Uban shi kuma ya mutu ya bar kuɗi mai yawa. A al'adarsa ɗan fari shi ke cin gado. Sai ka ce to kai babanka fa ya mutu, in don't die make una come collect your own property. Ko ba haka ba? Zo karɓi naka kason. To sai ya tambaye mu, to malam ya zan yi? A al'adarmu ni ne ɗan fari, kuma kuɗi da yawa, kuma yawanci in suka zo cikin wani lokaci ba sa samun ma taimako da agaji. To ya zai yi? Ya ce to in je in karɓi gado, gadon ubana, kafiri yake ne musulmi, ko in bari? In kai aka tambaya me zaka ce? Na'am? Ya je ya karɓa? Ya karɓa? Ta yi uban kafiri ne to. Kaji ko wai a raba adai da makami. To, irin wannan na faruwa ko shakka babu. Mu abin da muke cewa da su, kaga je ka karɓi kuɗin ba da sunan cin gado na musulunci ba. Gaskiyanka a raba arnai da makami. Sai ka je ka bisa al'ada, saboda kaga ko ba komai zai samu ƙarfin zama a musulunci ya aiki misali. Amma a kulkace bisa tsarin musulunci, la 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 ba zai yi ba. Su ce suka kai bai kamata ka zo ka ci gado domin kai ne ainihin ɗa na fari misali, al'ada saka misali. Sai ka je ka karɓa, in ya so ka zo ka musuluntar da kuɗin, ka fara addini aikin misali ƙwarai da gaske. Yaushe kuɗi arne ne, ai kuɗi ba kafiri ba ne shi. Ina fata kun gane ko? So ku riƙe wannan formula na waɗanda ba sa cin gado. Ish laka rizqun, ainun, shinun, lamun, kafun, ra'un, riqqun, bauta. Zayun zina shine maganar da muka yanzu. Qafun kisa shine ish laka rizqun. Kamar ka ce NEPA, National Electric kaza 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 kaza. Ai akron ne misali. Waɗannan su ne yana da matuƙar muhimmanci misali a kiyaye su. Barakallahu fikum. Allah ta'ala yana mana wannan daki daki domin sanin hukuncin sa yanda ya saukar. To wannan kenan. Sai idan wato wannan mutum ya rasu, za a ba shi thumuni, za a ba matayen thumuni. Kuma na gaya muku, har na ba ku kisar wani abin da ya faru a Makka da yadda lamari ke kasancewa. To me mutum zai ce game da idan ka faɗa da matsalar da yawa? Yau an wayi gari wai akwai abin da ake kira bankin maniyi. Wannan dole ne mu ringa sanin mu fito da su, ana kiransu wai annawazil, abubuwa sababbi da dacin ba a san da su ba. Sperm bank.
Wani ke ban labari wai akwai ƙasashen da, a'udhu billah, sai a samu ba fa blood bank ba, an ci gaba. Za ka je asibiti a samu jini wanda bai dace da mutum ba, a ce to ai ga jini na wasu da aka tace, an yi sterilization, an gamsu da kyau, a ɗora mutum. Wannan bankin maniyi ne. Ikon Allah. Kamar da suke da bankin nono, milk bank. Na ji fatawa kan wannan daga bakin Ibn Uthaymin, Allah ji kamala. Amma maganar bankin maniyi, mutum mata da miji ba su haihuwa, tunda su sun ci gaba, sai a je a auna me dalilin haihuwa, a nasa kwan halitta ne ko nata ne, a yi saddabar ko kuma ilimi irin na ƙwararrun likitoci, sai a ɗibi ruwan maniyin wani can ƙatoto, a yi mata ainihin fertilization kenan ko a ɗura, shi kenan, kuma sai ta samu ciki. In ya so shi wannan mijin ya ci gaba da ainihin ban ruwan abin da aka shuka. Wannan ɗan ba zai ci gaba saboda zina ne, zina ne, because maniyi ne wanda ba aure ya kulla ba ya shiga mahaifar da bata halatta ba. Amma shi kafiri ai shi ba ruwansa kawai, shi kawai khalas, komai na shi daidai ne misali. To daɗin musulunci kenan, bai barka cikin duhu ba, komai sai da ya maka daki daki. Wannan na ba da misali ne saboda alaka da wannan maudu'i, wannan aya ta 12 a cikin Suratul Nisa. Fa in kana lakum waladun, idan kuna da 'ya'ya, falahunna thumn ma taraktum, kuna da ɗaya cikin takwas na abin da kuka bari. Haka ne? Min ba'di wasiyatin tusuna biha. Kaga wancan sai ce min yusina, su matan suka yi wasiya, amma kuma yanzu tusuna antum, ku da kuka yi wasiya, ku mazajen in kuka yi wasiya a yi kaza kaza, to sai an fidda wasiya ko kuma ainihin bashi. An kare wannan ko? Sai ce wa in kana rajulun yurathu, haka ne? Wa in kana, eh? Ai an faɗa ai, yawwa, mun faɗi dain, tusunu biha aw dain, wasiya ko bashi. Wa in kana rajulun yurathu kalalatan, to idan mutum ne za a gaje shi bisa kalala. Mecece kalala? Shine malamanmu na soro masu albarka, muna alfahari da karatunmu na soro, don akwai madara Hausa a soro, sukan ce gado na da kusa. Kun taɓa jin wannan Hausa? Gado na da kusa. Ba ku san Hausar ba ko? Ma'ana gadon da mutum zai mutu ba shi da ɗa, ba shi da uba, shi ne kalala ai. Wato an samu dakushewa ta sama da ta ƙasa, saboda duk ɗan adam yana da ɓangare uku. Duk mutum yana da sama da ƙasa da kuma fiffike. Sama babanka, saboda kai asali ne, kai reshe ne na wani asali ai, ko kuwa? Asalinka shine babanka, baban babanka, baban, har a koma zuwa ga Annabi Adam. Su ne root ɗinka kenan. Ɗanka kuma shine branch ɗinka, ɗanka, ɗan ɗan ɗan, har ƙarshen duniya. Duk mutum yana da wannan ɓangare sama da ƙasa, sannan kuma yana da waɗanda suka yi share, ma'ana suka haɗu akan asali guda. Ɗan uwanka ke shine reshe ke. Duk mutum yana da wannan. Wa iyyakum. To sai mutum ya mutu babu asali, babu reshe, to wannan shine dakusa, shi ake ce masa kalala. Wannan kuma haka Sayyidina Abubakar ya faɗa, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce a fahimta ta, in na yi daidai daga Allah ne, in na yi kuskure daga kaina ne, daga shedan, wallahu bari'un min, ba ruwan Allah da wani. Sayyidina Abubakar fa ya ce fahimta ta da kalala, mutum ya mutu ba uba ba ɗa. Magabata suka ce ina mu ina barin fahimtar Abubakarin, wannan shine daidai. Shi ma Umar ya ce haka ne. A taƙaice sai Allah ya ambaci wannan matsalar, wa in kana rajulun yurathu kalalatan, idan mutum za a gaje shi a dakushe bisa tsarin gado na dakusa, shine kalala. Kun fahimci kalala? La walida lahu wala walad. Araftum? Mutum ya mutu ba uba, ma'ana uban ya mutu, babu ɗa, duk 'ya'yan sun mutu, amma kila yana da rassa, yana da 'yan uwa.
To shine nan kuma Allah ke gaya mana ya matsayin gadon. Wa in kana rajulun yurathu kalalatin, idan ko namiji za a gaje shi ne wato a da kusance, aw imra'atun ko kuma mace, ita ma gadon da kusa bi ta kanta kalala, walahu akhun aw ukhtun, alhali yana da ɗan uwa ko ‘yar uwa. Madalla, wane ne ke da ɗan uwan a nan? A'a, wane ne ke da ɗan uwan a nan? Ku kalli nassin Ƙur'ani. Idan mutum za a gaje shi bisa tsarin gado na kalala, kalala ba mun ce da kusa ba? Ma'anar da kusa ba uba ba ɗa, amma yana da ainihin ɗan uwa ko ‘yar uwa. Shiwa shi madalla, jazakumullahu khair. An gane ko? Ku fahimci nassin Qur'ani. Shi mamacin yana da ɗan uwa, ‘yar uwa. To wani ɗan uwa ne a nan? Malami suka ce ɗan uwa a nan ko ‘yar uwa ta ɓangaren uwa ne, ba ta ɓangaren uba ba ne. Yana da ɗan uwa li'ummiya, yana da ‘yar uwa li'ummiya. Saboda ko dai a ce kana da ɗan uwa shaƙiƙi, wane ne shaƙiƙi? Uwa ɗaya uba ɗaya. Ko dai ɗan uwan nan kana da shi li'abbi ne, uba ɗaya kawai. Ko ɗan uwanka ne kun haɗa uwa ɗaya kawai. Ba duk haka muke ba? Duk mutum haka yake. Araftum? To nan sai Allah ta'ala ce in dai ɓangaren da kusa ne aka ce mutum mamaci ya bar ɗan uwa, to automatically ɓangaren uwa ake nufi. Shine nassin bisa ijma'in malamai suka ce abin da ake nufi a nan haka ne. Shine Malam Nasir Sa'adi ke cewa wato walahu akhun aw ukhtun ay min ummin kama hiya fi ba'd al-qira'ati wa ajma'a al-ulama ala anna al-murad bil ikhwati huna al-ikhwa lil um. Araftum? Saboda haka yani malami sun yi ittifaki, sun haɗu kacokan ɗinsu cewa ‘yan uwantaka a nan ta fuskar wato uwa ne. To a irin wannan yani falikulli wahidin minhum as-sudusu, kowanne daga cikinsu yana da ɗaya cikin shida ne. Kuma dama mun faɗa jiya cewa gado ta fuskar ainihin kaso guda nawa ne? Guda shida ne. Nisfun wa rubu'un thumma nisfun rub'i wa sulsu wa sudsu bi nassi shar'i wa thuluthani wa huma tamamu fa kullu hafizin Imam. Saboda haka za a ba su ainihin me sudusi. Menene sudusi ya jama'a? Menene ku ga menene sudusin naira 120,000? 20,000? 6 into 120. Nawa? Shida ta shiga ɗari da sau nawa? Menene sudusin naira 120,000? Ka kasa ta gida shida nawa ne? Gida 20 ne ko? To shi kenan, shi ne sudusi kenan. Menene sudusin miliyan 600? Miliyan 100. Saboda 100 ta shiga 600 sau shida ne, haka ne? Wannan gwari-gwari kenan misali. To irin waɗannan 'yan uwa ta fuskar gado na dakusa kalala, kowanne za a bashi mene? Sudusi. Araftum? Fa in kanu akthara min dhalik, idan sun fi haka yawa ko 'yan uwan ta wannan ɓangare, fahum shuraka fi thulus, za su yi tarayya cikin ɗaya cikin uku ne saboda yawansu. Sulusi kuma shine nawa? Da sulusi da sudusi wannan fi yawa? Sulusi ƙwarai kuwa, saboda ai sudusi sai an kacancana abu, an kicincina gida shida. Sulusi kuwa a kicincina gida uku. Yawwa. Shi ma min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn, bayan wasiya da aka yi wasiya da ita ko bashi, ghaira mudar, ba tare da an cutar da kowa ba. Wasiyatan min Allah, kaga wannan wasiya ce fa daga Allah, kaji da kyau, ba dokar wani ba ne, ba tsarin mulkin wani, ballantana a ce za a masa constitutional review, babu review a nan. Halimun lodi, wani jirgin in ka gan shi yayi masallacin nan yana da ya maka iyaka, tsaya nan kar ka wuce. Shi yasa ake ce ƙasa tana da boda.
Laraba suna kiran boda mai hudud, hudud Nigeria, hudud iyaka. Baka shiga ƙasa sai da doka da visa da kaza kaza kaza. To dan Ubangiji yana da haddodi, kar ku wuce, kar ku ƙetare su. Rabon gadon nan haka za a yi yanda Allah ta'ala ya rubuta, ba magana cewa ai a dokan gado kaza kaza musulunci, wannan magana shedanu ce kawai. Waɗannan su ne haddodin Ubangiji. Tsaya ka ji. Wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda ya bi Allah da manzansa, Allah ka sa mu bi su. Yudkhilhu jannatin, Allah zai shigar da shi gidajen aljanna, aljannar da tajri min tahti al-anharu khalidina fiha, waɗanda ƙoramu ke gudana. Yace mathalul jannati allati wa'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat. Can cikin sura mai lamba 47, suratul Mahsutul Qital. Ƙoramu, ƙoramu na ruwa wanda bai jirkita ba, ruwan da ba shi da ƙwayan cuta ce, baya buƙata sai ka je ka sa ka gyara ka sa alam, baya buƙata na kun fai kunne. Akwai wa iyyak. Sannan kuma akwai ƙorama na me? Na nono, nono nagartacce kindirmo na kun fayakun, ba mai tsami ba, ba mai karta ba, ba mai hamami ba, ba mai tashi daga sifa da halitta tasa ba, ba kuma wanda ya bi ta hantsar nagge daɗi goma ba misali. Daga mai duka ne, purest misali. Wa anharun min khamrin lisharibi, lazzatin lisharibi, ga kuma ƙorama ta giya lagwada daɗi ga masu sha, ba ta duniya mai ɗoyi mai wari mai sa mutum ya dinga mahangurɓa yana shirme yana talaulautu a fita daga hankalin shi ba misali. Wa anharun min asalin musaffa, ga kuma ƙorama irin ta tatacciyar zuma. Ana fa maganan fa mai abin fa shi ke magana. Allah ka bamu. To Allah ta'ala ya ce duk waɗanda suka bi Allah da manzansa, wato suna da gidajen aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarshen su, khalidina fiha, suna masu dawama a ciki. Ka san samun daɗi daban, ɗorewar daɗin kuma daban. Ko kuwa ɗan adam yana son ya ji daɗi. Ka kalla mana misali masu mulki, sukan yi sha'awa a ce sun ci zaɓe, amma ba su sha'awa a ce kuma zaɓen ya ƙare. Ko ba haka ba? Sai ga ana ta ƙoƙari da an hau shekara 4 aka ce, sai ga wato an fara ainihin kamfen 4 plus 4, ma'ana sai ka yi 8. Tsarin mulkin shi kuma nawa ya ce? Cewa 4 ya ce, amma kai tsaye saboda mai daɗin mulki. Shi yasa samun alkhairi na da kyau, Allah ka bamu. To in ka samu kuma ya ɗore, to ita aljanna kenan. Shi yasa duk abin da ka samu a duniya, mushkilar duniya abin baya ɗorewa. Duk abin da aka baka na daɗi ko ba komai akwai shekaru. Kana ji kana gani sai dai a yi babu kai, ko da kana da ranko misali. Allahu akbar. To banda aljanna. Shi yasa sai Allah ta'ala ke cewa wato suna da gidajen aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana a cikinsu, suna masu dawwama ciki. Yana jaddada khalidina fiya, khalidina fiya, dan a nuna maka in an shiga, shiga ne na tutur, matuturcin zama ne har abada. To bai kamata ashe kai wasa da ni'ima wadda ba ta karewa saboda ni'ima wadda take karewa a duniya in ma an same ta kenan. Wa dhalika al-fawz al-azim, kai wancan kan shine rabo katafare, rabo babba. Allah shine al-azim. Idan ya ce wani abu babba ne, to babbantakar ta shallake tunanin kowane irin mutum. Muna fata Allah ta'ala ya bamu. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, to shikenan sai mu tsaya nan. Barakallahu li wa lakum fi wa jama'ani wa iyyakum. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.